Masu kallonmu da sauraronmu za su so su san muna tare da waye a cikin wannan shiri na sha'iran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sunana Umar Salisu Mai Darajoji.
Malam Umar Salisu Mai Darajoji, za mu so mu danci takaitaccen tarihinka.
An haife ni a jihar Kano, Gwale Local Government, unguwar Hausawa. Na yi karatuna na addini, karatun boko kuma an yi tun daga firamare har zuwa diploma.
Malam Umar, ya aka yi aka samu kai a fagen yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
To, yadda aka yi aka samu kai, dalilin ƙungiyar Ushaqun Nabi.
Lokacin da ka fara yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, rubuta maka ake yi ko kai kake rubutawa da kanka?
Eh, sannan na fara rubuta waƙa ta farko 1998 zuwa 99. Gaskiya a sannan ma ban gama iya karatun Hausa ba. Akwai yayana Ismail, shi yake rubuta mun. Na faɗa mai dango sai ya rubuta, na faɗa mai dango sai ya rubuta.
Za mu so mu ji waƙar da ka kasidan da ka fara rubutawa.
To, kasidar da na fara rubutawa ita ce Marhaba Bika.
Na amshi da baiti ɗaya.
Marhaba bika manzan Allah Mustapha ɗan Amina. Dole mi murna da zuwan ka shugaba mahaƙurci. Duk halittar Allah annaba arzikinka muke ci. Haskenka ne Allah ya kasa shi da shi ya halicci. Dukan halitta taka ɗaiɗai Mustapha munhamina. Marhaba bika manzan Allah Mustapha ɗan Amina.
Yanzu kasidunka sun kai nawa?
Kasiduna sun kai kamar guda 50 a taƙaice.
A taƙaice, a cikinsu wacce ce bakan damiyarka?
Ita ce Mai Darajoji. Wata ne sai da Fadima.
Na sai amshin ta yake da baiti ɗaya.
Mai darajoji yar ma'aiki, a gaishe ki Fadima. Daga mai san ki Fadima yayi dabara. Du maƙiyinki wallahi yayi asara. Kafin ya mace sai yayi yawo tsirara. Kuma in ya mace makomarsa ita ce jahannama. Darajoji yar ma'aiki, gaishe ki Fadima.
Sai Malam Umar, wannan kafa da ka ziyarta a yau kafa ce wadda ta allaka akan harkar noma da kiwo da kasuwanci. Wani gudunmawa za ka iya bayarwa da baiwar da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka na sha'iranci?
To, ba dan an zo a ƙurarren lokaci ba, a ya kamata ita ma wannan gidan rediyon ko ɗan baiti biyu a yi musu. To, yanzu kan dai ba irin na da ba ne. To, gudunmawar da zan bayar zan wannan gidan rediyo keɓantacciyar addu'a. Allah ya kiyaye shi, Allah ya ɗaukaka shi. Shi ne gudunmawar da zan bayar insha Allah a cikin addu'o'i da muke zan wannan gidan rediyo keɓantacciyar addu'a. Himma a rediyo, alfaharin manoma.
To, kana yin noma ko kiwo?
Na yi kiwon, na yi nomar, kuma duk abu ne wanda ake samun alkhairai da su. Eh, wanda insha Allah ina sa ran nan gaba zan ƙara da na ci gaba.
Na'am. Idan aka baka dama a cikin duniyar sha'irai, ka cire abu guda ɗaya wanda yake kawo illa a cikin tafiyar, sannan kuma ka sa abu guda ɗaya wanda zai kawo ci gaba a cikin tafiyar, me za ka cire kuma me za ka sa?
To, a taƙaice abin da za a cire shine ganin kai. Sai shi kuma ganin kai ya tattare abubuwa da yawa, ganin na fi wani, ni ya kamata a yi wa kaza, duk a cire wannan. Abin da kuma zan sa ikilasi shine kawai, in dai aka yaka to abu zai tafi daidai, za a samu abin da
ake ga sha'irai masu tasowa kan tsaftace harshen su wajen
Sha'irai masu tasowa su dinga koyi da magabata. Ana koyi da irin wannan kuma ana yin karatu, insha Allah za a gyara matsalolin da ake da fama da suna yanzu, sa kalmomin da ba su dace ba da rashin ladabi.
Wanne fata kake da shi ga wannan kafa mai tarin albarka, wato Himma Radio?
To, fatan da nake da shi fata ne na alkhairai, ba ma alkhairai ba. Ne wannan kafa ta Himma Rediyo, alfaharin manoma da bunƙasa kasuwanci. Iya gudunmawar da wannan gidan rediyo yake bawa wannan gari namu na Kano, sai dai mu ce Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya ƙaro ɗaukaka, ma'aikatan gidan Allah ya tsare su, da gidan rediyon gaba ɗaya da mai gidan rediyon gaba ɗaya, Allah ya saka da alkhairi. Shine fatan nake wannan gidan rediyo mai albarka, Himma Rediyo, alfaharin manoma.